لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما
هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا، الله تعالى.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa, yau muna 4 ga watan Ramadan, hijira ta manzon tsira, manzon rahama, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1446, wanda ya daidai da 4 ga watan uku miladiya, haihuwar Annabi Isa ɗan Maryam alaihi salam shekara ta 2025. Muna cikin tafsirin Alƙur'ani mai girma. A jiya mun fara bayani a aya ta 126 zuwa 127 a cikin Suratu Tauba, a shafi na 207, sai lokaci ya muna halinsa. A yau da yarda Allah subhanahu wa ta'ala za mu tashi akan wannan ayar. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya kasance shi ne jagora gare mu cikin wannan karatu da za mu gabatar. Allah ya ba mu ikhlasi da dacewa da sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a cikin ayyukanmu gaba ɗaya. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya samu kyakkyawan ƙarko. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya aljannar Firdaus al'a'la ta kasance makomanmu da mu da ku gaba ɗaya. Malan Allah ce laqad ja'akum rasulun min anfusikum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم.
Na'am, idan muka duba kamar yadda muka sani, muna gabatar da matsaloli na zakka na zamani waɗanda muna cire waɗansu mintuttuka na farko don bayaninsu. To jiya mun yi bayanin jangali da ake bayarwa ta fuskar da sun kai kamanceceniya da zakka, haka ne ko ba haka ba? A yau kuma insha Allah za mu yi bayanin ta inda suka bambanta. Aujuhul ikhtilaf bayna ad-daribati waz-zaka. Sun ka ce takhtalifu ad-dara'ibu 'an az-zakati min aujuhin kathira. Wato zakka tana da ta bambanta da dariba, kamar ka ce jangali ko kuma empo, an gane ko? Wato ta fuskoki daban-daban. Empo kaga sai a sa m, sai a sa aksan shapo, sun ka ce wai shapo. Wannan aksan shapo in ka koma cikin ilimin angle zai nuna maka asalin wannan kalima s ce an ka shahi, shine aksan shapo kin. Empo daga verb impose na, hospital da English hospital. Bari barka bakin nan. Min ahammiha, sun ka ce daga cikin mafi shahara ko mafi muhimmanci, ad-daribatu min wad'il bashar. Ita empo ko karɓar kuɗin jangali, ɗan adam ne ya ƙirƙiro wannan. To ya ƙirƙire ne don son ran shi ko ya yi istinadi ne zuwa ga wasu nassoshi na shari'a? Nan ne za mu zo mu yi bayani. Shin maslaha ce ta sa an ka ƙirƙiro wannan abin ko ƙaƙa? Za mu zo mu yi bayani. Ad-daribatu faridatun maliyya. Ita dariba farida kama abu ne wanda an ka farlanta ma cilas, dama impose yana nufin abin da a cilas ɗinka. Maliya ta dukiya, bainama zakatu ibadatun maliyatun mafruda, ita ibada ce. To ita ko empo, ko baka yi imani ba ko baka yarda ba, sai ka basuwa, ko baka nan ba ne, da kahiri da musulmi ko sai ya bayar. Sun ka ce ad-daribatu tujba min qibali ad-dawla faqat. Ita dariba Impôt gwamnati ce take da izini kawai ta karɓo wannan, bi khilafi zaka, fa minha ma wato tajbihi daula wa minha ma yadfa'uhu al-afrad min qibali anfusihim fi al-masarif ash-shar'iyya. Sabanin zakka, ita zakka gwamnati na iya karɓa in akwai yarjejeniya tsakanin ta da wanda ke ba da dukiyar, an san inda ake sata, ko ba haka ba? Ko kuma a'a, in ka gama, in ka bayar ba za a bayar ba, kai sai ka nemi bayan Allah da sun ka cancanta ka ba su, ga ai aikin banza, ko ba haka nan ba ne? A ba wani katon kaddara kuɗin zakka na mutane sai makaruwa TV8, ga mutane nan da yunwa suna buƙatar haci. Allah ya kyauta. Uqubatu al-mumtani' min daf'i ad-dariba hiya uqubatun dunawiyya faqat. Idan mutum ya hana jangali ko empo da ake cewa ko revenue, to wannan uquba da za a mishi ta duniya ne kawai, tunda ba Allah ya dora mishi ita ba. Sun kace bi khilafi zakka, ita ko zakka la takhtassu bil uqubati ad-dunyawiyya bal tatajawazuha ila al uqubati al ukhrawiyya. In ka hana, lahira Allah ya bayani, hey, sayutawquna ma bakhilu bihi yawm al qiyamah. An gane ko? Walladhina yaknizuna adh-dhahaba wal fidda ولا ينفقونها في سبيل الله فبشرهم بعذاب أليم يوم يحمى عليها في نار جهنم فتكوى بها جباههم وجنوبهم وظهورهم هذا ما كنستم لأنفسكم فذوقوا ما كنتم تكنزون. Ayoyi da hadisai, ba ni da faɗi ba, Allah ne ya faɗi. Sun ka ce takhda'u ad-dariba min haythu wi'a'iha ad-daribi wa nisabiha wal miqdar wajibu ad-daf'i ila ijtihad al-bashari min hukam wal mas'uliyin. Sun ka ce ita ad-daribatu takhda'u, tana tafiya ne ƙarƙashin min haythu wi'a'iha ad-daribi, ta fuskar wi'a. Ya an ce asalin wi'a shine burgami, amma ana nufin gwargwadon abin da ake son a cika na kuɗin da za a samu aljihun gwamnati, wa nisabiha, da nisabin da za a bayar nata, wal miqdaru, da gwargwadon abin da za a bayar, wajibu daf'i, wanda yake wajibi na a ba da shi, yana komawa ne ila ijtihadil bashari min hukamin wa mas'ulin. Mutane ne za su duba, gwamnati ta diba, idan ɓangare guda muna da matsalar kuɗi, to mi za mu a ɗora ma mutane a samu waɗannan kuɗin don a bai bukatocin jama'a? Kaga ɗan wannan ijtihadin ɗan adam ne, ko ba haka nan ba ne? Sun ka ce fahiya mu'arradatun litaghyiri ziyadatan wa naqsan bi hasbi taghayyuri hajatid dawla. Ita tana iya karuwa, ana iya ƙara muku, ana iya rage muku gwargwadon buƙatar gwamnati, don da gwamnatin ita ce wato uwar kowa kenan. Daga cikin bambancin su, ad-daribatu faridatun maliyya qabilatun lil ithbati wal ilgha'i. Ita dariba, impôt, wato abu ne wanda an ka farlanta, faridatun maliyya qabilatun lil ithbat, ana iya tabbatar da ita, walil ilgha, ana iya watsar da shi. Idan gwamnati ta kai inda ba ta da buƙatar ta amshi kuɗi ga hannun mutane, to ba sai an karɓa ba, shikenan magana ta ƙare. Ita ko zakka a'a, Allah na ce a bayar. Ad-daribatu wajibatun fil amwalin namiya wa ghairan namiya. Ita impôt ko revenue, an gane ko, wajibi ne a cikin dukiya mai haɓaka, shine al-amwalun namiya, wa ghairun namiya, da wadda ba ta haɓaka. Bi khilafi zaka fa innaha tajibu fil amwalin namiya duna ghairiha min al amwalil qinya wal istihlak. Kaga al qinya shine dukiyar da kai riƙa, malaman zaure sun kace kai riƙe ta, kai yi cururi da ita. Ka san cururi? In baka san cururi ba, shine ka riƙe wani abu kai ba ka sayar da shi, ka riƙe shi matsayin wata rana in kana da matsala sai ka kama ka sayar, shi ake ce ma cururi, in ji malaman zaure. Wata kalma in ka ji sai ka azaba Hausa waje. Shi yasa ka koma kai karatun waɗannan kalmomin, gakka zo ka buɗe littafin zaure zaka karantar da mutane ka karatun zaure ba dan jami'a. Wallahi kana koma kwatance kwance, to kun san dai kamar dai abin da aka nuhi kamar mi, in baka iya baka tsaya ka koya. Inni laka minan nasihin. Kowanne karatun jami'a yana da tashi fa'ida, karatu wajen malaman zaure ka iya yaren ka shi ma yana da tashi fa'ida. Wannan ku yi ƙoƙari ɗalibai, kan zuwa jami'a ya sa maka girman kai ka ki zuwa ka ki ɗaukar karatu, ba za ka iya da'awa ba. Tana yiwa ka karanta su a aji, amma wallahi in kana son da'awa ka iya ta, ka iya yaren ka, kuma wajen malaman zauren nan za ka iya shi, ka iya fassara kalmomi. Ba haka wannan shi dai ne, kar ka tsaya kana ta wani kwatamce kwatamcen banza da yi. Eh, tsururi kenan, alƙunya. To kayan da kan riƙa, yanzu gwamnati ta ga damar gidan da kan riƙe ba sayar da shi za ka yi ba, ba komai ba, ta ce har da shi sai ka ba da wani abu akan shi. Wal istihlak, da dukiyar da kake ci. Yanzu kun ga kamar gwamnati ta ga damar dukiyar da kake amfani da ita ta ci kuma ta aza mata impôt. Yanzu na sai ka je shago sayan wani abu, sai a ce maka an ƙara ma gwamnati sai ta amshi kaza. Kaga ga zakka abincin da muke ci ba a sa shi cikin zakka, ko ba haka nan ba ne? Duk suna nuna bambanci na. Sun ka ce ad-daribatu tu'khadhu min umumil muqimin fi ad-dawla. Ita dariba duk wanda a cikin ƙasa sai an karɓa gare shi.
Wanda yana daga cikin abubuwan da ya kamata a tsaya a yi lissafi. An gane ko? Al-aghniya wal fuqara, bainama zakatu tajibu ala al-aghniya duna al-fuqara. Ita zakka mawadata na ake karɓa gare su. Ad-daribatu tusrafu fi nafaqati ad-dawla al-amma wa mutatallabatiha. Shi wannan kuɗi na empo ko na rabano, idan aka karɓe su ana sa su ne a cikin nafaqatud daula, biyan bukatocin gwamnati, al'amma na kowa da kowa, gidan likita, tsaro da abin da ya kama da haka, wa mutatallabatuha, da abin da gwamnati ke da buƙata. Sun kace bi khilafi zakka, sabanin zakka, fa innaha tusrafu fi masarifiha thamaniya, ana sa ta cikin wurare guda takwas da Allah ya bayani. Innamas sadaqatu lil fuqara wal masakin wal amilina alaiha wal mu'allafati qulubuhum wa fi riqabi wal gharimina wa fi sabilillahi wa ibnis sabil faridatan min Allah wallahu alimun Hakim. Mas'ala ta ƙarshe sun kace ad-daribatu takhtassu bid-daf'i an-naqdi. Ita dariba, rabano, empo, tana da alaƙa ne da ba da kuɗi, bi khilafin zaka, saɓanin zakka. Famin hal a'yan, akwai lokacin da ake ba da zatin abu ba kuɗi ba, kama fi zakatil kharij min al-ard, abin da kan noma, gwamnati in ka kama ta haci kaci ga ta, wallahi ba su amsa. Wa bahimatul an'am, kuma ana ba da dabbobi, kaga ana fitar da zakka ta dabbobi, gwamnati ba ta amsar dabbobi. Wa min han nuqud, kuma ita zakka ana fitar da ta kuɗi, kama fi zakatin naqadaini, kamar yadda ake fitar da zakkar an naqadaini, zinari da azurfa, ko mu ce kuɗaɗe na zamani, waɗanda su ne ake kiyasin, ai kiyasin zinari da azurfa sai a fitar da zakka. Wa urudut tijara, da kayan manhaja na saisuwa da ake kiyastawa. To wannan dai shine cewa mimma taqaddama yatabayyanu al-farqu ash-shasi' bayna ad-daribati waz-zaka min awjuhin kathira taqtadi bi ikhtilafihima fil ahkam. Tunda an samu wajen fuska 10, kuma a hammu hana an ka kawo kina wanda yake nuna cewa hukuncin zakka daban, hukuncin empo daban, amma za a zo a yi bayani insha Allah ta'ala. Malan, a sake maimaita aya, laqad ja'akum.
لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم.
Na'am, wannan aya mun yi bayani sosai kanta gwargwado, mun kawo cewa akwai wanda sun ce aya ce, ayoyi ne Makkiya, ko ba haka nan ba ne? Wasu kuma sun ce ayoyi ne madaniya. Mun kawo athar na Ubayy bin Ka'ab, duk da yake ya zo ta fuskoki daban-daban, wata fuska yana da rauni. Muka ce to wannan yana nuna cewa tunda an samu athar, yan ka zo tarjihi, wanga ya ce Makkiya ce, wanga ya ce madaniya ce, to sai a yi tarjihi. Wanda ya ce Makkiya ce ba shi da wani athar, kaga an samu matsala. Na biyu kuma suran madaniya ce, to kaga wanda ya ce madaniya ce ai magana shi tafi ƙarfi. Mun gane wannan. Kuma muka kawo magana Imamul Biqa'i da ya kawo me yasa su waɗanda suka sa tsammanin cewa waɗanga ayoyi madaniya ne, Makkiya ne, saboda an yi zancen rahama. Shi ko zancen rahama galibi ana kawo shi ne a Makka, su a fahimta su a Madina ba za a kawo zancen rahama ba tun da an yi zancen yaƙi. Suratul Tauba tun da ta fara da barin wuta, har an ka ƙari ana barin wuta. Bara'atun min Allah wa rasulihi ila alladhina ahadtum min al-mushrikina, ko ba karan ba ne? Fasihu fil ardi arba'ata ashhurin dannan wa'lamu annakum ghayru mu'jizillah wa anna Allah mukhzil kafirin. Sannan kuma an ka zo fa idan salakha al ashhurul hurum faqtulul mushrikina haythu wajadtumuhum. An ka taho wa qatilul mushrikina kafatan kama yuqatilukum kafa. An ka ce infiru khifafan wa thiqalan wajahidu bi amwalikum wa anfusikum fi sabilillah. Ya ayyuhan nabiyyu jahidil kuffara wal munafiqina waghluz alaihim wa ma'wahum jahannam wa bi'sal masir. An ka ce la ta'tadhiru qad kafartum ba'da imanikum. Duk waɗannan ayoyin suna nuna an yi kace-kace da su, kuma sai a ce laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum, kuma a ce manzon nan shina da rahama. Shi yasa sai suka ce ayoyi ne Makkiya. Amma zance mafi inganci mun kawo magana ta Imamul Biqa'i yake nuna cewa an gane ko, saboda su gane cewa ba dan Allah yana kyamar su ba ne, a'a Allah yana son su da alkhairi ne turo musu annabi. In muka diba shi ma Ibnu Ashur cikin At-Tahrir wa Tanwir haka ya kawo, ya ce dan saboda su shigo cikin aljami'a al-islamiyya. Jiya na faɗa ba jami'a al-islamiyya ba, wata jami'a, a su zo ga abin da ya haɗa kan musulmi akan tauhidi da sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Mun gane wannan? Yawwa, to da wannan ne za mu gane abin da ayar take bayani kan shi. Idan muka zo za mu ƙara bayani cikin littattafai wato guda biyu. Littafi na farko shine Adwa'ul Bayan fi Idahil Qur'an Bil Qur'an na Ash-Shaykh Al-Allamah Al-Qur'ani Muhammad Al-Amin Ash-Shanqiti rahmatullahi alaihi wa rahimallahu jami'al muslimin. Yace qawluhu ta'ala, da Allah ya ce laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Yace hadhihi al-ayatul karima, wannan aya mai daraja, ba wai yana nufin ga aya dai da daraja ba, duk ayoyin Qur'ani suna da daraja, dan ana magana kanta ne. Tadullu ala anna ba'tha hadha ar-rasul, tana nuna cewa turo manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam alladhi huwa min anfusina, wanda daga kawunan mu yake, ma'ana su larabawa kenan in mun ɗauki larabawa, koko daga mutane yake ba daga aljannu ba. Alladhi huwa muttasifun bi hadhihi sifat, wanda ya sifantu da waɗannan sifofi al-mush'ira, wato al-mush'irati bi ghayatil kamal, waɗanda suke sanar da cewa ya samu gaya ta kamala, ya kai matuƙar kamala irin ta ɗan adam, al-kamalun nisbi al-insani. Wa ghayatu shafaqatihi alaina, kuma suna nuna yana da ƙwarai, ya kai matuƙa wajen tausayi gare mu. Huwa a'zamu minanillahi ta'ala, yana daga cikin mafi ni'imomin Allah. Yace wa ajzala ni'amahu alaina, kuma suna daga cikin mafi girma, shine ajzala, shukran jazilan, abuna mai kabri kenan, mai girma kenan. Wa qad bayyana dhalika fi mawadi'in ukhra, ya ce Allah ya bayyana irin wannan a waɗansu wurare. Laqad manna Allahu 'alal mu'minina idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim alam tara ila alladhina baddalu ni'matallahi kufran wa ahallu qaumahum daral bawar. Kaga ni'matallahi kufran, mutanen Makka na an turo musu manzo sun ka kore shi, dan uwarsu na. Kaga shi yasa nace asarkin da anka kawo na Qatada cewa fala yahsudunahu, ba za su hasada shi ba, ana nufin inda sun san ciwon kansu, don sun yi hasada shi kuma sun kore shi daga Makka, ko ba kanan ba ne? Yawwa. Kuma ya ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, Allah ce ba mu turo ka ba sai dan ka zama to mi rahama ga bayi. To ayoyin da suke nuna turo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna da yawa a cikin Alqur'ani. Yace ila ghairi zalika min al ayat. Na farko Annabi Ibrahim ya addu'a, ya ce rabbana wab'ath fihim rasulan minhum yatlu alaihim ayatika wa yu'allimuhum alkitaba wal hikmata wa yuzakkihim. Sai Allah ya karɓi addu'a, ya ce huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikma wa in kanu min qablu fi dhalalin mubin. Bal ma sai da Allah ya rantsi, laqad manna Allahu 'alal mu'minina idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu 'alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikma wa in kanu min qablu lafi dhalalin mubin, a cikin suratu Ali Imran. Mun je wannan da kyau. To sai mu dawo cikin al-Iklil fi istinbat tanzil na Imam Suyuti, mu ji maganar da ya kawo kuma da yadda za a samu mafita. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum. In an ce min anfusikum, daga kawunanku. Jiya mun kawo magana Ibnu Abbas, afwan, inda ya ce Allah ya ce thumma sarafu sarafa Allahu qulubahum. Aka yi riwaya daga Ibnu Abbas karahata an yuqal in saraftu min as-salah, ko ba haka nan ba ne? To amma idan muka duba, in ma wannan asar ya tabbata, misali ya inganta, to wannan ijtihadi warwarare na, za a warware shi. Me dalilin da yasa za a warware shi? Saboda akwai hadisin manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam, man qama ma'al imami hatta yansarifa husiba lahu qiyamu layla, ko kutiba lahu qiyamu layla. Yana cikin Sunan Tirmidhi, Abu Dawud ya kashi cikin sunan nashi, da Imamu Nasa'i da Imamu Ibn Majah da Imamu Ahmad. Hadisi ne kuma ingantacce, malamai na da sun inganta shi, na yanzu ma sun inganta shi. Ina fata an fahimce ni. Ibn Hajar al-Asqalani yana daga cikin waɗanda sun ka hassana wannan, an gane ko? Yawwa, cikin Mishkatul Masabih, an gane ko? Sheikh Nasiruddin Albani shi kuma cikin mu'asirin yana daga cikin waɗanda wato sun ka inganta shi. Hadisi ne ingantacce. To kaga sai ce hatta yansarif. To tun daga hadisi sai mu ce to ijtihadi Ibn Abbas tana yawa bai kai ga sanin wannan hadisi ba. Mun gane ko? To wannan aya Imam Suyuti a cikin Al-Iklil fi Istinbat at-Tanzil sai ya ce laqad ja'akum rasulun min anfusikum ala qira'ati fathil fa'i, akan qira'a ta fathul fa kenan min anfasikum. Anfa, akwai bambanci anfu da anfa. In an ce anfusikum jam'i ne na annafsu, kawunanku. In an ce anfasikum jam'i ne na ga annafis, abin da yake mai tsada. To yanzu Imamu Suyuti sai ce akan kira'a wanda tafi akan anfasikum, yustadallu biha, da wannan kira'a za a kafa hujja ala anna al-araba afdalu min al-ajam, cewa larabawa sun fi waɗanda ba larabawa ba, wa anna quraishan afdalu al-arab, su ko quraishawa sun fi Cikin Laraba sun fi kowa, wa anna Bani Hashim afdal Quraish, su ko wato Bani Hashim cikin Qurayshawa sun fi kowa. To idan mutum ya zo iske irin wannan magana, yana daga cikin nususkin da makiyan addinin musulunci suke ɗauka sai su yaɗa su ta kukun jiya cikin musulunci an ce akwai waɗanda sun kai mutane, ko ba haka nan ba ne? A'a, wannan yana buƙatar bayani. Muna ganewa? Yawwa. Dan haka da Allah subhanahu wata'ala yake cewa laqad ja'akum rasulun min anfusikum, daga kawunan ku nan babu matsala, daga gare ku ne Larabawa ko daga cikin ku da ƴan adam ba aljani ba ne. Muna ganewa? Amma wannan magana da Imamu Suyuti ya kawo, sai mu ce a'a, ijtihadi ne, amma waɗansu ba su fahimta ba. Akwai hadisi na sahabin manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, Wathila ibn al-Asqa, yana cikin Sunan Tirmidhi, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce inna Allah astafa min waladi Ibrahim Isma'il. Allah ya zaba daga cikin ƴaƴan Annabi Ibrahim sai zabi Isma'il. Wastafa min waladi Isma'ila bani Kinana, sai ya zaba daga ƴaƴan Isma'ila bani Kinana. Wastafa min bani Kinana ta Quraish, sai ya zaɓa daga bani Kinana ta Quraish. Wastafa min Quraishin bani Hashim, sai ya zaɓa daga cikin Quraishin bani Hashim. Wastafa min bani Hashim, wastafani min bani Hashim, ya zaɓe daga bani Hashim. Hadisi ne ingantacce, an gane ko? To tunda hadisi ne wanda yake ya inganta, yanzu ya za mu yi? Ba manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam yana nufin Larabawa sun fi kowa ba. Nan shi ya fito daga cikin Larabawa, ko ba haka ba? To amma za a koma zuwa ga ƙa'ida ta mi? Ta jinsi. Yanzu an ka ce maza sun fi mata, ba ana nufin duk namiji ya fi mace ba. Muna ganewa? Kaga matan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, in ba dan shi abada an ka juye ma ƙwaƙwalwa shi ya zagin matan manzo sallallahu alaihi wasallam, wanda namiji ne kai gidan su ya kai su daraja? Babu. Maryam, mahaifiyar Annabi Isa, Asiya, ka gani? Ba wai shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce kamula min ar-rijali kathir, ko kamila ko kamala, musallathul lughawi muttahidul ma'na. Muna ganewa? To cewa Larabawa sun fi waɗansu da ba su, a'a, waɗanda suka karɓi musuluncin nan daga farko cikin su akwai Larabawa, akwai waɗanda ba Larabawa ba. Dan haka sai mu koma zuwa ga ƙa'ida, shi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi kowa ba dan yana balarabi ba ne, saboda shine khairu khalqillahi ajma'in, shine afdalur rusul. Su ma sahabban shi sun fi mutane ne saboda mi? Saboda su suka yi imani da shi, suka fi kama da awattun karon farko. Shi ya sama muhajiri ne ake ganin sun fi ansar, don su ne suka sha wahala a Makka shekara 13 kafin abin ya dawo Madina. Shikenan, inna akramakum indallahi atqakum. Yanzu an ka ce Quraishin sun yi kowa, kuma ma cikin bani Quraish, cikin Quraishin an ka zabi bani Hashim. Yo, Abu Lahabin cikin ina shike? Shi ma cikin su yake, ko ba haka nan ba ne? Kina cikin bani Hashim. To yanzu ya za a yi da shi? Shi Abu Lahabin kaji Allah ce kuma tabbat ya da Abi Lahabin wa tabba. Shi yasa irin waɗannan abubuwa dole malamai sai sun yi hattara, kawo su ma suna buƙata a yi bayani. La shakka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam afdalun nas, an gane ko? Amma ba a cewa Larabawa sun fi kowa, sakelin kana da hidda kana tashin alkiyama. Shi yasa sha'ir yake ban manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce afdalu minka ajmalu minka lam tara qattu aini wa mithluka lam talid an-nisa'u khuliqta mubarra'an min kulli aibin ka'annaka khuliqta kama tasha'u. Manzo sallallahu alaihi wa sallam. Dan haka mu ba ma son shiga cikin irin waɗannan abubuwa. Akwai waƙe da aka yi na yabon manzo sallallahu alaihi wasallam, akwai wanda adda guluwi, akwai wanda bai da guluwi. Duk wanda adda guluwi sai a jayi a kai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam matsayin Allah bai dace ba, an gane ko? Amma qasaid suna nan a tarihin Islami tun zamanin manzo sallallahu alaihi wasallam akwai su. Ina fata ana fahimta ta. Don haka wannan shi dai ne ka a ce ahli sunna suna kiyayya da masu yabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, daga ina? Babu. Akwai qasaid da an kai ban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wasu kuma sai ka ce akwai guluwi cikin su. Farazdaq yayi qasida ta yabon ɗaya daga cikin jikokin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda yan Shi'a sun ka kwashe ta, ƙarshe ƙarshen ta akwai guluwi. Inda zai yi guluwi sai mu ce a aje mai abidatun da sha'iri ne, inda kuma ya samu daidai sai a yadda, tunda yabo Allah yadda da yabo wanda babu guluwi cikin sa. Shi kan shi manzon an yabe shi, Ka'ab bin Zuhair ya yi mishi qasida gaban shi, kuma yayyabe shi, kuma ya yadda har ya sa masa alburdarsa. Yake cewa wa qala kullu khalilin kuntu amuluhu la ulfiyannaka inni anka mashghulu فقلت لهم خلوا طريقي لا أبا لكم فكل ما قدر الرحمن مفعول كل ابن أنثى Wa in talat salamatuhu yawman ala alati alhadba'a mahmulu, nubbi'tu anna Rasulallahi aw'adani wal afwu inda rasulillahi ma'mulu. Ga sunan Farazdaq ya zo ne yanzu kan manzo sallallahu alaihi wa sallam da suke kira Zainul Abidin, wanda yan Shi'a sun riƙe shi, yan Shi'a Zaidiyya suna cewa nasu ne, su ko Imamiyya sun ce ba su yarda da shi ba. Ya je zai yi aikin haji, ana tsawafi, ko da ya zo sai aka jaye mishi. Ɗaya daga cikin sarakai na wannan lokaci, na manta, ina ganin ko Hisham ibn Abdul Malik ne ko wani ɗaya daga cikin su Umara al-Umawiyyin, ya ga gashi shi shugaba amma an mace shi, amma ga wani mutum bai da mulki ya zo an jaye mai. Ya ce wannan wane ne? Ya ga mi waye kamata a ce yana da kurjini, shi da adda mulki. To ai ɗaukaka ba daga mulki take ba, a'a, ita daraja Allah ne yake ba da ta. Allah na iya baka kuɗi ya ɗebe maka imani da albarka. Allah na iya baka mulki ya ɗebe ma imani da albarka. Allah na iya baka ilmi ya ɗebe ma imani da albarka, ko ilimin addini ko wanda ba na addini ba. Amma Allah na iya barin ka bawan Allah, baka da kuɗi, baka da mulki, baka da ilimin addini mai yawa, kuma Allah ya baka kima, saboda baka ƙarya, baka cin amana. Malamin da zai taya shi tallar kafota ya ce wala taqtulu anfusakum, biyo dan ka karanta Qur'ani sai ka samu daraja. Kai da mabannar da kake gara ma da wanda ya zo ce a'a shi dai zai karantar da civilization, mun san dai tambadadde na to karantar da civilization, amma kai ka rabe bayan Qur'ani kace zaka tallata banna shi na hada. Kawai sai an ka jayi mai, sai ya tambaya ce man hadha? To Farazdaq yana nan sai ya yi mishi qasida, ya ce hadha alladhi ta'rifu al-batha'u wat'atahu wal baytu ya'rifuhu wal hillu wal haramu, hadha ibn khairi ibadillahi kullihim, hadha at-taqiyyu an-naqiyyu at-tahiru al-alam, hadha ibn fatimatin in kunta jahiluhu bijaddihi anbiya'ullahi qad khutimu, وليس قبلك من هذا بضائره, العرب تعرف من أنكرت والعجم, كلتا يديه غياث عما نفعهما يستوكفان ولا يعروهما عدم, سهل الخليقة لا يخشى بوادره, يزينه اثنان حسن الخلق والشيم, حمال أثقال قوم إذا افتضحوا, حلو الشمائل تحلو عنده نعم, ما قال لا قط إلا في تشهده, لولا التشهد قالت نعه نعم. Har zuwa ƙarshen baituttuka inda ke cewa in udda ahlut tuqa kanu a'immatahum wa in qila khairu ahli al-ardi qila hum, yake cewa muqaddamun ba'da dhikrillahi dhikrihim fi kulli bad'in wa makhtumin bihi al-kalim. To akwai inda ya gulubi sai ga yan Shi'a suna ɗaukowa ko su zo su yi fassara sai ce to ai kajiya ya ce in udda ahlut tuqa kanu a'immatahum wa in qila khairu ahli al-ardi hum, kenan wani sahabbai ba su shiga ciki, an yi cin amana, sun yi fassara irin tasu. Da haka sai a yi hattara, mu ba kiyayya muka yi da manzo sallallahu alaihi wa sallam ba, an gane ku, muna ƙoƙarin ne mu karanta alqur'anin da ya kawo da sunnar da ya zo da ita, mu fahimci abin akan fahimtar magabata tun daga sahabbai har zuwa yau, mu yi aiki mu gane, mu fatan Allah ya karɓi ayyukan mu samu aljanna. Da haka wanga ijtihadi na Imam Suyuti, in ma yana nufin alal itlaq Larabawa sun fi wannan kuskure na, ba dan suna Larabawa ne suka fi mutane ba. In kuma a'a wanga hadisin ne ya ɗauka, to bai bi shi daidai ba, domin nan ana nufin Allah ya zaɓe su, ya zaɓe su, ya ba su annabta, shi yasa suka fi mutane, ba dan saboda jinsin su ba ne Allah ya zaɓe su. Muna gane wannan dan wani dan ta'adda da ba shi Sayudi na ce Sayudi.
Ita ko
Subhanallah. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum, ko ba haka ba?
Shine tsare abu.
Lalle tabbas manzo ya zo muku daga kawunanku. Sai Allah ce azizun alaihi ma anittum, azizun alaihi. Nan za mu ga cewa malamai sun yi fassara guda biyu. In ka diba Ibnu Jarir Tabari, in ka diba dama na ce maka lura, in kana son ka amfana da tafsirin sa, duk inda ya ce ikhtalafa ahlut ta'wil, kaga ka samu wuri mai daɗi. Da ya zo wajen inda an ka ce azizun alaihi ma anittum, sai ya ce wa amma qawluhu azizun alaihi ma anittum fa inna ahla at-ta'wil ikhtalafu fi ta'wilihi, fa qala ba'dhum ma'nahu ma dalaltum. Kina azizun alaihi yana da nauyi ga manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ma anittum ay ma dalaltum. Ba ka gane wanga ma dalaltum ko? Kina da ma dalaltum. Wagga ma sunanta ma masdariya. Kenan azizun alaihi dalalukum.
To yanzu sarki da malamin coci da masu kuɗin Turai
Ko kuma ka ɗauke ta masdariya zarfiyya.
kuma sai aka yi Fito da su har aka kama sarki aka fille kansa.
Azizun alaihi ma anittum, ay azizun alaihi muddata dalalikum.
Hannun jama'a.
Matuƙa kuna akan bata. To ya an ce fassara da wannan kenan dalal ta shafi kafirai, kenan ta shafi kowa da kowa. Dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai son a yi ridda a ɓaci, kuma musu kafirai yana son su yi su musulunta.
Idan muka ɗauki kalma ta Gendarma.
Ayoyi da dama suna nuna wannan. Fala'allaka bakhi'un nafsak ala atharihim in lam yu'minu bi hadha alhadith asafa. Ko ba haka nan ba ne? In tahris ala hudahum fa inna Allah la yahdi man yudil wa ma lahum min nasirin wa ma aktharu an-nasi walau harasta bimu'minin ولو شاء ربك لآمن من في الأرض كلهم جميعا أفأنت تكره الناس حتى يكونوا مؤمنين. Idan muka ɗauki fassara ta biyu, Ibnu Jarir Tabari ya ce wa qala akharuna, wasu sun ce bal ma'ana azizun alaihi anatu mu'minikum, wahalan mu'minai ce take bashi wahala, ma'ana yana jin nauyin musulmi mu'minai su wahala, kenan sai zamanto khas ne, wahalar kafirai bata dame shi ba, wahalar wata dame shi, wahalar mu'minai. Kaga mun ɗauki wancan fassara sai zamanto ma'anan ne am, wagga kuma ma'anan ne khas. Ƙarshe Ibnu Jarir at-Tabari ya ce wa aula al-qawlayn fi dhalika bis-sawab qablu Ibn Abbas, wa dhalika anna Allah bil khabari an an-nabiy sallallahu alaihi wasallam annahu azizun alaihi ma anata qauma. Kenan ya ce wa lam yukhassis ahl al-iman, fa kana sallallahu alaihi wasallam kama wasafahu azizan alaihi anatu jami'ihim. Wahala kowa bai sunta, muna ganewa, kenan sai zamanto am. Har ya kawo ce to in wani ya ce in an ka ce manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam azizun alaihi anata jami'ihim wa huwa yaqtulu kuffarahum, gashi yana kashe kafirai, wa yasbi dharariyahum, yana kame ƴaƴansu ya daure su, wa yaslubuhum amwalahum. Kaga wani ya ce to ina rahama take? Mun kawo bayani shine cewa wannan tausayin in an ka bi shi za a bar su ne su shiga wuta, ba za a yi aiki da shi ba. Shi yasa Allah cewa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Ya kadda yake musu don kan shi, shi ya san Allah, kuma Allah zai sa shi aljanna. To yanzu wahalar da yake yi don wa yake yin ta? Don mu. Shi yasa malami na Allah wanda yake tsaye al'umma ta gane addini, wallahi al'umma ta tashi tsaye ta yi mai iya abin da za ta iya yi duk inda suke a duniya, ku kare su, saboda wallahi ficirkin 'ya'yanku ne ake son a hallaka. Malami wanda ya karantu abin da zai bauta ma Allah da shi ya iya. In ka ga yana ƙoƙarin ya karanta ko ya da'awa, son ya kai alkhairin ya kai ga wani. Ku kuma an nuna muku masu karantar da 'ya'yanku bai dace ku taimaka musu ba, ku bari su ci bashin omo da garin rogo su gudu. Sai malami ya gudu, 'ya'yanku su tarwace, masu karatun Alkur'ani da mai izib 5 da mai 10 da mai 15 duk su wace. Yanzu an daina karatu saboda mallam ya ci bashin garin rogo, ya ci bashin omo. Waye kuma ya? Ka taɓa ganin fasto a duniya? Na ƙalubance ka, kawo min fastar guda da ka ganin ya taɓa tashi a duniya ya nemi taimako. Yadda kake fastar, ka kawo min fastar guda ya tashi ya ce shi na neman a taimaka mai, kamin shi wa ke ɗaukar nauyin shi? Amma sai a ce waɗanda ke tsaye suna taimakon al'umma su ne ake fata a ga sun yi kumya. Ba su za su kumya ba, ku da ɗiyanku da ake karantarwa da matanku ku za ku halaka. Allah ya kyauta. Da haka duk yaƙin da annabawa suke yi, duk fafutukar da suka yi, da waɗanda an magoya bayansu, ba dan kansu suke yi ba. Shedan na ga nuna maka ai kaza, ai kaza, ai kaza. Lalle akwai bara gurbi, amma wanda an ka fahimci mai gaskiya ne to a tsaya tare da shi. Mu kun ji abin da za mu gaya muku. In kun kai wasa, ƴaƴanku za su kai inda ba wanda ya iya karatu. Masu tsayawa su karanta tsakani da Allah sai ga ba a damu da su ba, amma an damu da wasu harkoki can na banza da yohi waɗanda ba su da amfani. Allah ya kyauta. Ibnu Jarir at-Tabari shi ya kawo wannan fassarori guda biyu. Kafin mu wuce wannan, akwai bayani guda biyu da ya kamata mu kawo. Na farko za mu kawo shi ne a cikin Sharhu Asma'illahi al-Husna da an ka kawo, sannan sai mu kawo al-waqf wal ibtida wa atharuhu fi taqrir masail al-aqida, sai mu wuce zuwa ga abin da ya saura na aya. Da an ka ce azizun alaihi ma anittum, kalima ta azizun ina fata ana fahimta ta, wato tana nufin yayi wuyata, ya zan abu mai wahala gare shi, ma'ana baya jin daɗi, abu ne wanda yake yana da nauyi wato akan shi, shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. An gane ko? To sai malamai suke cewa idan aka duba cikin Asma'illahi husna da suke kawowa a safha ta sharhu Asma'illahi husna na a cikin aqida, a safha ta, a'a, sharhu Asma'illahi husna, yawwa, wani littafi ne da an kai sharhu Asma'illahi husna na Ibn al-Qayyim al-Jawziyya. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya da ya zo sai sharhi na sunayen Allah, ma'ana ya kawo su. To da ya kawo su don saboda mi? Saboda wato a fahimci yadda sunayen Allah suke, saboda rashin sunan sunayen Allah da fahimta su da aiki da su shi ya ja mu da yawa daga cikin shirka. Wanda bai san Allah ba shikenan sai ta yi ta shirmi, ko ba haka nan ba ne? To suna Allah al-Azizu a larabci yana da ma'ana guda uku. A larabci kalima ta al-Aziz tana da ma'ana guda uku. Kadiba cikin wannan sharhu Asma'illahi al-Husna wanda da abin nan wanda huququ tab mahfuza, Daru Imamu Malik su suka buga shi, at-tab'atul ula 2008 a ƙasar Daru Imamu Malik, ina ganin abin nan ne Manshurat Hatif, banga ko ce ƙasa bace, ina tunanin lalle ƙasar Algeria ce su suka buga shi. Muna ganewa? Al-azizu sai an ka ce wal azizu laha thalathu ma'ani. An ka ce al-izzatu bi ma'ana al-imtina. Wani lokaci an ka ce al'izza shine wato al'imtina'u, ka kame alaman yarumuhu min a'da'ihi, daga wanda yake neman ka daga cikin makiyanka, ma'ana makiyanka bai iya tunkararka. Mun gane ko? Sannan kuma shine wato al'azizu. To shi ko wannan fi'ilinsa, an gane ko? Fi'ilinsa shine azza ya izzu, riƙe da kyau, azza ya izzu, an yi ma'ainun kasra, imtana min aduwihi. Na biyu, in an ka ce al'izzatu ana nufin alƙahru, rinjaya ko tankwarawa, wal galabatu da galaba. Shi ko wannan azza ya uzzu, kana jida da kyau? Eh. Na uku kuma al'izzatu bi ma'anar quwwa was salaba, ana nufin abu yayi ƙarfi, yayi tsauri, ya zan tan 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 tan. Shi ko azza ya azzu, shi yasa aka cewa ardun azaz as-sulbatu shadida. Kaga in kace ilmu sarf bai da amfani, to gashi ya zo cikin tafsiri, ya zo cikin aqida, sai ka cin mai cikin hadisi. Don haka ɗalibin ilimi ka tsaya kai karatu. To duka waɗanga kuwa guda uku sun tabbata ga Allah, don babu wanda ya isa yaƙi Allah. Da kaka jin ana cewa inna ma jazaa'ul ladina yuharibuna Allah, ba ana nufin su yaƙi Allah ba. An gane ko? Addinin Allah na suke yaƙa, wallahi babu wanda ya isa yaƙi Allah. Kun fa yakunu na walau sha Allahu lantasara minhum. Muna ganewa? Sannan da an ka ce azza ya izzu, ko ba haka nan ba ne? An ka ce shine alqahr wal ghalaba, Allah shine marin jayi, wallahu ghalibun ala amrihi walakinna aktharan nasi la ya'lamun. Sannan azza bi ma'ana alquwwatu was salaba, Allah mai tsananin ƙarfi ne, inna Allah huwa ar-razzaqu dhul quwwati matin. Dukkan su waɗanga guda uku sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Amin. Mas'ala ta ƙarshe ita ce cikin al-waqf wal ibtida, magister ce ko masters da aka rubuta wato a ƙasar a jami'a ta Madina, ya kawo bayani wannan, in ka same shi zaka san waqf wal ibtida da kuma yadda yake da tasiri ga ilimin aqida. Dama littafai ne guda biyu, in ka same su suna da kyau, in zaka faɗaɗa kuma sun kama sadirkin su sai ka haɗa, sai ka samu littattafai tun na da da na yanzu masu tattauna akan wannan fanni. Da an ka zo ƙarƙashin wannan aya, laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi, gashi nan littafin, bari in gwada muku shi. Al-waqf wal ibtida wa atharuhu fi taqrir masail al-aqida, i'dad ibsar al-islam bin waqar al-islam, ishraf ustad ad-doktor Ibrahim Amir ar-Ruhaili. Ka tai ka neme shi, jami'an Madina aka samu shi, ko ka tura a siyo maka. To da ya zo sai ce ikhtalafa al-ulama'u fil waqfi ala qawlihi azizun, malamai sun yi saɓani a tsaya akan kalima ta al-aziz da an ka ce laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun wa wasliha bima ba'daha ala qawlaini. Waɗansu malamai sun ka ce alqawlul awwal anna al-waqfa kafin ala qawlihi azizun, kenan laqad ja'akum rasulun min anfusikum aziz, sai ka tayi alaihi ma anittum. Waɗansu daga cikin malamai suka ce a'a, sai an wuce, sai an wato tusalu bima ba'daha, laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum. To Meye dalili? Kuma wannan yana zai iya kawo saɓani na aqida, kai kana nan kana wasa. Ina fata an fahimce ni. To in mun ka ce za a tsaya akan laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun, to ita alaihi ma anittum ta koma jumla musta'nafa min mubtada'in wa khabar. Kenan ma anittum alaihi, abin da ya wahalar da ku yana zamantowa mai wahala akan shi. Shi ko in mun ka ɗauki wagga fuska ta biyu, azizun alaihi ma anittum, sai zamanto shi azizun shi na khabar, ba sifa ba ne na rasulun, khabarun ne muqaddam, wal jar wal majruru muta'alliqan bi aziz. Kina azizun alaihi ma anittum fi ta'wili masdar mubtada'un mu'akhkhar. Dama ma anittum kenan anatukum azizun alaihi, tunda an ce ma masdariya ce, akwai i'rabi daban-daban. To ya za mu yi da waɗannan ma'anoni? Sai malamai suka ce wannan waqf wal ibtida yana da tasiri. Idan muka ɗauki waɗanda sun ka ce laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun, mun ka tsaya, kenan sifa ce ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, yana daga cikin sifofin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam aziz, tunda laqad ja'akum rasulun azizun min anfusikum. Mun gane ko? Sai a tabbatar mishi da wannan suna. Kuma dan an ce mishi suna kan wani gigita ce to ya ce a'a, to kai ka jiya wai an ce manzo Allah sallam shi ma azizun na kenan da shi da Allah duk dai. A'a, zatin Allah daban, zatin manzo sallallahu alaihi wasallama daban, ko ba ka dan ba ne? Sifofin shi suna da yawa cikin Alqur'ani. Ya ayyuhan nabiyyu inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira wa da'iyan ila Allah bi idnihi wa sirajan munira alladhina yattabi'una ar-rasula an-nabiyya al-ummiyya alladhi yajidunahu maktuban 'indahum fit tawrati wal injil ya'muruhum bil ma'ruf wa yanhahum 'anil munkar wa yuhillu lahum at-tayyibat wa yuharrimu 'alayhim al-khaba'ith wa yad'u 'anhum israhum wal aghlal allati kanat 'alayhim falladhina amanu bihi wa 'azzaruhu wa nasaruhu wattaba'u an-nura alladhi unzila ma'ahu ulaika humul muflihun. Ga kuma hadisai, amin, waɗanda suka zo al'aqibu, almahi, duka in ka diba cikin hadisai, sai ka duba cikin littafin Shama'ilul Muhammadiyya, sifofin manzo sallallahu alaihi wa sallam al-khalqiyya wal khuluqiyya. Mun gane ko? To wagga qira'a tana ba mu cewa daga cikin sunan shi al-aziz, amma ba shi ke nuna zatin shi da na Allah duk ɗaya ba ne. Shi yasa ba cikin Suratu Yusuf zaka ga ana sifantawa falamma dakhalu alaihi qalu ya ayyuhal azizu masana wa ahlana ad-durr, ko ba haka nan ba ne? Qalat imra'atul aziz al'ana hashasa al-haqq. To da haka ya kamata mu fahimci wannan. In muka ɗauki fassara ta biyu, azizun alaihi ma anittum, kina yanzu in muka ɗauki wannan azizun tana nuna manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zu sharafin ne, kenan mai ɗaukaka ne. Sai zaman to kenan hadisin da yake sifanta wannan hadisin da muka kawo na Wathila ibn al-Asqa, inna Allah astafa Kinanata min waladi Isma'il, wastafa Quraishan min Kinana, wastafa min Quraishin bani Hashim, wastafani min bani Hashim. Abin da yasa bai kawo wancan ba, inna Allah astafa min waladi Ibrahim Isma'il, akwai malaman da sun ka da'afa wannan jumla ta farko. Almuhimmu dai su kansu tunda Allah ya yi shi annabi, Allah ya zaɓe shi, ko da ba mu ce ba wancan asarkin dukkan shi ya inganta. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zu sharafin ne, domin ya ce ana sayyidu waladi Adam. Hadisi ne wanda na cikin Sahih Muslim, ko ba kadan ba ne? Kitabul Fada'il, babu tafdilu nabiyina sallallahu alaihi wasallam ala jami'il khalaiq. Mun gane ko? Kuma in mun ka zo ga azizun mun ka tsaya, bayan mun ce mai daraja ne, sai mu gane kuma za mu samu wata ma'ana, annan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam alaihi ma anittum, duk abin da zai baku wahala to ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan shi yake. Kenan shafa'atuhu ma athimtum, zai yi muku shafa'a. Kenan abubuwan da suke baku wahala, tunda zunubi wahala zai baka, ya baka wahala duniya, ya baka wahala min lahira. Kenan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi zai muku ceto. Ga kuma hadisai nan daban-daban waɗanda suke nuna manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam zai yi ceto, inda Allah subhanahu wataala hadisi na Sahih Bukhari da Muslim wanda ke cewa faman kana fi qalbihi adna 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 min mithqali habatin min khardalin min imanin fa akhrijhu minan nar. Yace wa fihi, cikin hadisin sai manzo sallallahu alaihi wasallam, fa aqulu, sai in ce ya rabbi idhal li fi man qala la ilaha illa Allah. In mun ka ɗauki azizun alaihi ma anittum, ba a tsaya akan azizun, sai ya zamanto kenan ma anittum, abin da ke baku wahala, azizun alaihi, yana ba manzan Allah sallallahu alaihi wasallam wahala. Kenan sai zamanto yana son shiryar ku. Sai mu koma zuwa ga waccan fassara da mun kai, la'allaka bakhi'un nafsaka alla yakunu mu'minin wa in kana kabura alayka i'raduhum fa in istata'ta an tabtaghi nafaqan fil ard Aw sulaman fis sama'i fatatiyahum bi aya walau sha'a Allahu lajama'ahum 'ala al-huda fala takunanna min al-jahilin in tahris ala hudahum fa inna Allaha la yahdi man yudhill ila ghairi dhalika min al-ayat. Ina fata an fahimci ni. Kuma daga cikin abin da yake nuna wannan hadisi na Isra'i da Mi'raji da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, hadisi ne wanda Imam al-Bukhari ya fitar da shi, babu kaifa furidatis sala fil Isra. Imam Muslim ya kawo shi kitabul iman, al-Isra bi rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam ila samawati wa fardis salawat. Sallah 50 ne ya ta cewa a sauƙi an ka dawo da su biyar, an ka ba su kuma ladar sallah 50, tun da duk ɗaya sai alimka shi 10. Man ja'a bil hasanati falahu ashru amsalha. Ko dan Qur'ani ne siyar da wagga. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce laula an ashqa ala ummati la amartuhum bis siwaki ma'a kulli sala. Imam al-Bukhari ya fitar da wannan da Imam Muslim. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce laula an ashqa ala ummati ma takhallaftu an sariya. Hadisi ne Imam al-Bukhari da Imam Muslim sun fitar da shi. Ko ba ka nan ba ne? An gane ko? In ka diba hadisi na 2972 cikin Sahih al-Bukhari da hadisi na 1876 cikin Sahih Muslim. Da bai tsaya ba, kowane yaƙi sai ya tafi. Yace laula an ashqa ala ummati la amartuhum bis salati hadhihi sa'a. Isha'i ce ya barta sai da lokaci yayi tsawo kamar ta kai thuluthin dare sannan yi sallar isha'i tare da sahabbai. Yace in ba nan nake tsoron in tsananta ma al'umma ta ba da sai in bar sallah, in umurce su da sallah a wannan lokaci, saboda an riga an kare harkokin da aka yi. Wannan yana nuna manzan Allah sallallahu alaihi wasallam mai tausayi na wato ga al'ummarsa. Wannan da amartuhum bis salati hadhihi sa'a, Imam al-Bukhari ya fitar da wannan hadisi. Kitabu tamanni, babu ma yajuzu min al-law. Allau, allau, law harafi na sai an ka ƙara alifun da lamun sai an ka ce allau, law wanda ya halatta ayi amfani da ita. Wa akhrajahu Muslim bi nahwihi fi sahih kitabul masajid, babu waqti al-isha'i wa waqt al-isha'i wa ta'khiruha. Laula an ashqa ala ummati. Shi yasa matan manzo sallallahu alaihi wa sallam, Ummul mu'mina Aisha take cewa ma khuyyira rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam baina shay'aini illa ikhtara aysarahuma ma lam yakun ithma. Da haka sauƙi na ke so gare mu. Duk wanda zai zo mana wata filosofi ya ce a'a sallan nan ta yi yawa ko kaza kaza, to mu dai ka san dai ba mu barin magana Allah mu kama taka. Duk masu addini suna Allah yake taimako, su Allah yake sa rayuwar su albarka. Allah ce wa ma ja'ala alaikum fi dini min haraj. In baka da lafiya ko baka iya, Allah ce ya doke ma. Daga ina addini ya zama da mu matsala? To abin da ya maka nauyi Allah ce ya ɗauke maka, amma in lalura ta gitta ma Allah ya sani, in kuma ƙarya kaka yi Allah ya sani. Me kake so? Yuridu Allahu bikum al-yusr wala yuridu bikum al-usr. Azizun alaihi ma anittum harisun alaikum, harisun mai kwaɗayi na kwaɗayin alkhairi alaikum akanku. Bil mu'minina game da muminai, ra'ufun mai tausayina, rahimun mai jin kaina. Shi yasa sun kace muminai ake nufi, a'a yana tausayin kowa, ya kadda yake musu ba dan bai ƙauna suna ba, amma an faɗi muminai saboda su suka fi cancanta a tausaya musu saboda sun yi kusa. Duk in kaga mutane na kusanto ka, wallahi tausayi gare ka. Duk mutumin da bai da tausayi, mai gauci, mai rashin mutunci, wallahi har da gidansu ko mamma ta gudun kayan shi ta kai. Da zaran kannan shi sun ka zo za su taba kare ta ce ku ruha muna asiri, ga ku jawo mana bala'i. An san shi. Babu alkhairi ga mutumin da bai da tausayi, bai da rahama. Kai wai haka na alfahari da ka iya cin mutunci, ka iya zagi, baka da tausayi, baka da rahama. Sai ka zan abin gudu cikin al'umma, kuma da musiba ta fada ma ba wanda zai jin ciwo. Haris mai kwaɗayi, jam'in shi hurras bisad, ba hurras ba da sinin wancan na masu tsaro. Kuma ana cewa hara'is ko harasun, dukkan su masu kwaɗayi ne. Mata kuma a ce mace a ce mata Harisa, jam'in su ma a ce hara'is, masu kwaɗayi. Bil mu'minina ra'ufur rahim, manzo game da mu'minai maza, ra'ufun mai tausayi na, fa'ulun, ko ba haka nan ba ne? Fa'ulun siga ce ta mubalaga, rahimun fa'ilun ita ma siga ce ta mubalaga, dukkan su fa'ulun ne bi ma'anar fa'il, ra'ufun bi ma'ana ra'ifun, mai tsananin tausayi na, rahimun, ko ba haka nan ba ne? Ya kamata a ce rahimun, sai an ce rahimun, fa'ilun ne bi ma'anar fa'il, mai tsananin tausayi na, sai an kai mubalaga da shi. Kadiba cikin littattafan sarf kaga siyagul mubalagha. Kuma da an ka ce da muminai sai ka kaddara bil mu'minina wal mu'minati ra'ufur rahim li taghlibi janibi dhukuri ala janibil inath. Malam mu bar ga aya haka nan. Fa in tawallaw.
فإن تولوا فقل حسبي الله، فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم.
Allahu akbar. Fa in tawallau, idan muka zo cikin ilmul munasaba, an gane ko, in muka diba cikin mushaf na Darus Sahaba cikin Tanasuqud Durar, Tanasuqul al-Ayat, an gane ko, da surori da sun ka zo ƙarƙashin wannan aya, sun ka ce thumma takhtatimu sura bi tadhkirati llahi ila almu'minina bin ni'mati al-kubra alaihim. Sura ta karkare da tunatarwar da Allah ya ma mu'minnai da mubban ni'ima alaihim akan su, wahi bi'thatun nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa nasaba dhalika da'watuhum ila an yaqbalu minhu at-takalif. Abin da yasa Allah ya wannan kira don saboda mi su karɓi takalif, abin da an ka zo musu da shi, don mi li yafuzu bi kulli khair, don samu dukkan alkhairi. In ka bi Allah aljanna zaka samu. Duniya ko ka bi Allah wahala zaka yi, ko baka bi Allah ba wahala zaka yi. Waɗanda ma suke bin duniya ba su bin Allah sun hishan wahala. Kaga mai son kuɗi ƙwarai, kaga mai kwaɗayin matsayi ƙwarai, kaga mai kwaɗayin mata ƙwarai, duk sun yi wahala duniya kuma ba su samu. Ka biya ma mace lakwal kuɗi shekara 15, wallahi har da na cin amana duka tattaro kuɗin mutane, sai ta ƙare diploma sai ta ce ba ta son ka. Surtout in alaji kake mai kuɗi, ta ce maka ita abin nan ce lakwal ce, ba ta iya auren villageois illettré. Alaramma, ka san villageois, bushman da English. Kun san bush, mutumin daji ake ce ma bushman. Ka ji America sun ka samu mutumin suna bushman, sun ka ɗauko bush sun ka azama mutane, ya zo ya ta halaka mutane. Da uban da ɗan duk sun yi ta kashe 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 kisan mutane. Shi yasa duk in kana wahala kan duniya, to sai Allah ya barka da duniya ka sha wahala, kuma baka samun duniyar. Ka wahala a duniya kuma lahira ba za ka same ta ba. In kuma lahira ita ce hammin ka, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai Allah subhanahu wataala ya tara maka al'amuranka. Da yawan masu haɗu ka tashi kan duniya, ƙarshe gidan kasu suke karewa da gudu su bar ƙasa. Kaga mutum can ya wakito miliyon 100, kaji an ce can miliyon 200, miliyon 300, ana ganin shi cikin motoci, ana ganin shi yana kaza, sai kaji an ce yau yana gidan kasu shekara 3, ko kaji an ce ya bar ƙasa, saboda dukiyar mutane yake tarawa, yana ganin kamar tana da yawa, alhali ba tashi bace. In mace ce kake wahala kanta, ka watsar da babanka, ka watsar da mammanka, ka watsar da ƴan uwanka, ka ƙi taimaka ma addini, ka biya ma mace lakol shekara 15, a zo kuma ka ƙi aurenta, kuma babu inda za ka yi ƙara. Ko juju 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 alƙalin kotu mace ta ci kuɗin shi ana soyayya, wala an ci banza. To kaka zai yi? Ai yana jin koyon ma ya zo ya ce shi na zai mata shari'a, sai ta ce soyayya na aka yabbata, kuma bai yin shari'a tunda shi ma zuwa na zai yi shari'a. Ka gani? An ce wani mutum wata rana alƙali matar shi ta hauda shi, yayi shofe, yayi shofe, ya ɗau zahi, ya ɗau zahi, ya hito da ya zamna, ido sun yi mai jajir. Sai wata mace ta kawo ƙara, ta zaka ta zo ta ce, malam alƙali, mijina ya mare ni. Ya ce an mari banza. To shi yasa wallahi masu ƙoƙarin su samu mulki, masu ƙoƙarin su samu mulki da masu ƙoƙarin su samu kuɗi ko ta wace hanya, ko su samu mace mai kyau ko ta wace hanya, wallahi ƙarshe za su ƙara su cikin wahala. Ko su samu mata abin ya kubce, ko su rasa matan su rasa dukiyar, ko su rasa matsayin su rasa imanin kuma a ta yi ta shirka, ko su rasa dukiyar kuma su rasa imanin su a yi shirka kuma a mutu ba a samu duniya ba a samu lahira ba. Amma in ka bi Allah a hankali sai Allah ya tattaro maka al'amuranka. Rufin asiri ne ake buƙata, ba dole sai ka yi arziki ba. In Allah ya gara ma ya baka arziki ya baka. Allah ya kyauta. To shine sun ka ce wata atil khatima fi ghayatil husn, sun ka ce ƙarshen wannan sura ya zo iya matuƙar kyawu, wa nihayatul kamal, da kuma kai matuƙa wajen kai ƙarshe, bid da'wati ila tawakkul ala Allah. An ka ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yayi tawakkali ga Allah, fa huwa rabbul arshil azim, shine ubangijin al'arshi mai girma. Munasaba kenan, kenan munasaba bayan an nuna musu manzo ya zo musu da abubuwan da an ka dora musu, to in ma ba su karɓa ba, Kai ga ka dogara ga kowa, annabi ka dogara ga wa? Ga Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa ce fa qul hasbi Allah, Allah ya isa min. Sai ce kuma alaihi tawakkaltu, bai ce tawakkaltu alaihi ba, a'a, alaihi gare shi shi kadai tawakkaltu ne dogara. Taqdimu ma haqquhu at-ta'khir, sai ce mi yufidu al-hasr. Qul huwa ar-rahmanu amanna bihi, sai ce mi wa alaihi tawakkalna. Kaga bai ce bihi amanna ba, don ana imani billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wal qadri khairi wa sharrihi. Amma wa alaihi tawakkalna, ba a tawakkali ga kowa sai Allah. Shi yasa ce wa alaihi tawakkalna, nan sai a nuna maka duk inda an ka ce fa'buduhu wa tawakkal alaihi, to mai fassara shi wa alaihi tawakkalna, don nan ya zo da siga ba ta hasr ba. An gane ko? Wa alaihi tawakkalna, an gane ko? Wa tawakkal ala alhayy alladhi la yamut, kaga la yufidu alhasr. Amma amanna bihi wa alaihi tawakkalna nuna ba a dogaro ga kowa sai ga Allah. Da ka dogara ga wani wanda ba Allah ba, yau dan adam na hawa ajizina, yau da gobe sai Allah yana iya kasawa. In ka dogara ga babanka ko mamaka suna iya mutuwa, ba kai kadai an ka aihuwa ba, ga biyar can, ga 10, ga huɗu, kun kai ku 20, sai ka ji uba ya ce kai ni matan baɗewa kai dai ina da saura. Ah, uwa ta ita ko ta yi ta gani, don ita ba ta gajiya galibi, ba mun ce a gaji da 'ya'ya ba. Don haka dogaro ga Allah kawai ake dogara. Wa huwa rabbul arshil azim, Allah shine ubangijin al'arshi. Ku mutane, al'arshin wasi'a kursiyyu hus samawati wal ard, ya yi sammai da kasai girma, balantana ku yan cakuna mutane. Ubangijin al'arshi, don haka mun zo ya dogara ga ubangijin al'arshi. In mutane sun kace za su janye hannu cikin al'amarinka, dogara ga Allah. Amma da ka zamanto kana tsoron mutane, wai baka haɗin gaskiya saboda ba a taimaka ma, za a yin kaza, za a yin kaza, kenan kamance da Allah. Faɗi abin da Allah ya ce, kakka zagi mutane, ka ce Allah ya ce abu kaza mai kyau ne, abu kaza bai da kyau. Wanda ya ce da shi ake kuma da wa shi wani yake nufin da shi shike, tunda ayab ba yanzu na an ka rubuta ta ba, ba malaman Nijeriya sun ka saukar da ita ba, na Makka ba. Wani na kaka nuhi Allah na kaka nuhi da kai yake, to Allah da kai shi ke miza kai. Ibn Ashur a cikin At-Tahrir wa Tanwir da ya zo dama mun kawo, ya ce mu'minai su shiga ƙarƙashin jami'a ta al-iman. Ya ce to fa in tawallau, idan suka juya suka ba da baya, an gane ko? Ya ce alfa'u fi qawlihi fa in tawallau littafri'i ala irsalin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam sahibi hadhihi risalati. Wannan fa'ul littafri'i, a littafri'i, ka riƙe tafri'i daga far'u na far'u shine reshi. Littafri'i saboda a resantar da magana, magana ta samu reshi ta yi rassa. Ala irsalin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, da an ka turo manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, to akwai abubuwan da suke ƙarƙashin wannan turowa, shine tafriya. Sahibu hadhihi sifati ilaihim, fa inna sifatahu almadhkura taqtadi min kulli dhi aqlin salimin min al-arabi al-iman bihi wattiba'ihi, al-iman bihi wattiba'uhu, li'annahu min anfusihim wa muhibbin li khairin ra'ufun rahimun biman yattabi'uhu minhum. Yace to fatafarra'a alaihi annahum mahququna bil iman. In dai har Allah ya turo muku wannan manzo mai waɗanga sifofi, ba a taɓa yin wani mutum irin shi ba, zamanin shi ba a yi mutum irin shi ba, bayan ya tafi ba a samun irin shi, kenan ya kamata a ce ku kun yi imani da shi. Kenan wannan tafri'i ne akan risala. Shi yasa ce fa in tawallau, ya ce to fa in amanu fa zaka. Kaji asalin magana, in sun yi imani tayi, wa in lam yu'minu fa inna Allaha hasibuhu wa kafihi. In sun ki imani, Allah ya isar mishi, hasibuhu, Allah ne mai isan masa, kafihi kuma Allah ya isar masa. Ba shi kenan ba. Wa qad dalla ash-shartu ala muqabalihi, li'anna fa in tawallaw yadullu ala taqdiri didduhu wa huwa in az'anu bil iman. Kina an ce fa in tawallaw fa qul hasbi Allah, to fa in amanu, shikenan abin da ake buƙata kenan. Wa ba'da tafri' iltafata al-kalamu min khitab al-arab ila khitab an-nabi sallallahu alaihi wasallam. Bayan ya ce yayi rassa, ma'ana yayi magana da zancen turo annabi, sai ya reshe ga wannan magana, yayi magana da larabawa, sai ya sake yin wani reshe, sai yayi magana da annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. من خطاب العرب إلى خطاب النبي صلى الله عليه وسلم، مما كان مقتضى الظاهر أن يخاطبوهم به اعتمادا على قرينة حرف التفريع، فقيل له فإن تولوا فقل حسبي الله، والتقدير فإن توليتم، كما تناتي فإن توليتم تند سنانا.
Amma da yake ana son ya isar da sako, sai an ka ce fa in tawallau faqul, in sun kiya bayina ka gaya musu. To in tawallaitum anhu fa hasbuhu Allah wa qul hasbi Allah. Wannan shine munasaba aya da ayar da ta gabata. Kenan tana matsayin cika bayani, tafri'i ce ta laqad ja'akum rasulun min anfusikum. Karkashin turo shi sai aka yi zancen waɗanda suka bi shi da waɗanda suka bi shi. Dama da Allah ya turo annabi, mutane wasu su bi shi, wasu ba za su bi shi ba. Walaqad arsalna ila Thamud akhahum saliha an i'budu Allah fa idha hum fariqani yahtasimun. Kenan haka an kaza ba su ma Laraba haka sun kararraba, wasu sun ka bi shi, wasu kuma sun ka ce ba za su bi shi ba. Allah kai mu tsari. Yan uwa musulmi, ga dukkan alamu sura ta ƙare, amma akwai waɗansu athar da ya kamata a ce an kawo ƙarƙashin wannan sura, ba su samu shiga ba. Gobe idan Allah ya kaddara muna cikin masu rayuwa, za a zo a ƙarasa bayani kan wannan ayar. Waɗansu athar ne da suke da muhimmanci, ya kamata a kawo su, sai a shiga suratu Yunus bi idnillahi ta'ala.